Sojin Amurka sun ce sun kai sabbin hare-hare kan 'yan tawayen Houthi a Yemen, kwana guda bayan ƙawancen Amurka da Birtaniya sun kai gwamman hare-hare ta sama birnin Sana'a da kuma Hudaida. Sun ce sun kai harin inda Houthi ke iko da shi da kai wa jiragen ruwan ƙasashen hari a tekun Maliya. 'Yan tawayen Houthi da Iran ke mara baya sun ce matakin martani ne kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. Ga abin da wani ɗan Houthi, Muhammad Basit, ke cewa.
ضربت على اليمن من الامريكيين والصهاينه.
Ya ce wannan tsabar takalar faɗa ce da Amurka ke yi, za mu mai da zazzafan martani, an kai hari har cikin Sana'a da muke da ke ƙarƙashin ikonmu. Shugaban hukumar agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya nuna damuwa kan sanarwar baya-bayan nan da ministocin Isra'ila suka fitar ta shirin fitar da Falasɗinawa daga Gaza. Ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa wannan ba abin da za a zuba ido ba ne, dole a ɗauki matakin gaggawa na dakatar da hakan. Isra'ila dai ta musanta shirin tilasta Falasɗinawa ficewa daga yankin su. Jakadanta a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kwamitin na ɓata ƙasar su suna a idon duniya, kuma har yanzu ba su yi Allah wadai da harin da Hamas ta kaddamar a kansu a ranar 7 ga watan Oktoba ba. Mr. Griffiths dai ya kara da cewa ukubar da Falasɗinawa ke ciki a arewacin Gaza ta munana. Mutanen da yunwa ta galabaitar kuwa na tsaye da motoci a hanya domin samun abin da za su ci. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana mummunan yanayi da galabaitar da ake ciki a Gaza ya munana. Dominic Allen jami'i ne a hukumar kula da iyali na majalisar wanda ya dawo daga Gaza, ya ce bai taɓa ganin mummunan yanayi irin hakan ba. Ya kuma ce wa cikin watan nan ana sa ran mata 5,500 za su haihu, amma tuni ɗakunan haihuwa suka cika makil da marasa lafiya. Ana kuma sallamar matan da suka haihu daga asibiti sa'o'i bayan haihuwarsu. Likitoci kuwa sun ba da rahotannin haifar jariran da ke fama da rashin abinci mai gina jiki, 'yan ƙanana ba kamar yadda nauyinsu ya kamata ya kasance ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar Taiwan sun fita domin zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisu bayan kammala yaƙin neman zaɓe a jiya Juma'a.
This election involves the vested interests of two of the world's largest economies.
Wakilin BBC ya ce zaɓen na da muhimmanci ga manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato China da Amurka, saboda alakarsu da Taiwan. Ɗan takarar da ke sahun gaba a zaɓen shugaban ƙasa dai shine Lai Ching-te, shugaban jam'iyyar Democratic Progress, wanda ke kallon kanshi a matsayin ɗan lelen 'yan Taiwan kuma barazana ga China. Sai mai bi masa Hou Yu na jam'iyyar wato Kuomintang, makusanci ga China da ke kallon yankin Taiwan nata ne da take son kuma haɗewa cikin ikonta. A yau za a fara gasar cin kofin nahiyar Afirka da Ivory Coast ke karɓar bakunci, kuma za a yaye labulan da wato labulan gasar a wasa tsakanin mai masaukin baki da Guinea Bissau a filin wasa na Alassane Ouattara da ke Abidjan. Shekaru 40 kenan dai da wato Ivory Coast ɗin ta karɓi bakuncin gasar, wadda ce fama da yaƙin basasa da juyin mulki da rikice-rikicen siyasa. Wakilin BBC ya ce ƙasar na son nuna wa duniya a yanzu zaman lafiya ya samu da kuma haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Dukkan ƙasashen Afirka dai da suka fice a wasan ta maula suna Ivory Coast domin gasar da kuma fitattun 'yan wasan da ke buga manyan ƙungiyoyi a Turai. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma da sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya dawo daga Gazar ya bayyana yanayi na tsananin da ake ciki na galabaita a yankin. Dominic Allen, wanda ke wakiltar hukumar kula da iyali na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce al'ummar Falasɗinawa suna cikin mawuyacin hali, kuma halin da suke ciki kullum ta'azzara yake, dole duniya ta taimaka a kai agaji. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fasarar rahoton Nada Tofek.
Bayan shafe mako guda a Gaza, Mr. Allen ya ce duk wani bayani da zai bayar ko yadda zai yi ƙoƙarin kwatanta yanayin da ake ciki, kawai sai wanda ya gani. Saboda buƙatar agaji ta kai wani matakin da baya ji a tarihi an taɓa samun irin haka. Saboda shi dai bai taɓa gani ba ko samun labari. Ya bayyana yanayin fuskokin mutane cike da tsoro, gajiya da matuƙar damuwa a kowane kusurwa. Sannan babu wani abu ko karsashi da ke nuna tabbacin rayuwa ko makoma mai kyau. Ya ce akwai mata masu juna biyu 5,500 da kowane lokaci naƙuda za ta iya kama su su haihu. Kuma idan hare-haren bama-baman da ake kai musu ba su kashe su ba, to cututtuka da yunwa da rashin ruwa za su yi ajalinsu. A cewarsa.
Ko kuma a wajen haihuwar jariran da suke ɗauke da su. Ya ziyarci wani asibiti da ke ɗan aiki da ya bayyana da Emirati, mata da ke tsakiyar naƙuda ne ke kai komo saboda babu isassun ɗakuna. Idan kuma aka yi nasarar mace ta haihu, to bayan sa'o'i kaɗan ake sallamar ta ta tafi. A kullum jarirai 180 ake haihuwa a Gaza. Kuma likitoci na ba da rahoton ƙaruwar matsalolin rashin samun abinci mai gina jiki. Sannan wasu jariran ma bakwaini suke zuwa.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta fassara kenan na da Taufik. Sai kuma siyasar Najeriya. Jam'iyyar hamayya ta NNPP ta bayyana gamsuwa game da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke, wanda ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar a matsayin gwamnan jihar Kano, saɓanin buƙatar da jam'iyyar APC mai mulki ta gabatar wa kotun na maye gurbin sa da ɗan takararta na gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Ga dai abin da jagoran jam'iyyar ta NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yake cewa a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi.
Na farko na son fara da godiya ga Allah, kuma lokaci ne da za mu gode wa al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya da ma masoya da mutane 'yan kishin ƙasa wanda suke a duniya ma gabaki ɗaya. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na darasi, darasi gare mu gabaki ɗaya. Na farko, kowa ya ga yadda aka yi zaɓe a Kano, ba mu da gwamnatin jiha ko ta local government ko kuma ta ƙasa gabaki ɗaya. Ba mu da kuɗi, ba mu da waɗansu zaɓaɓɓu, ba mu da kowa sai al'ummar jihar Kano, musamman talakawa, da kuma goyon bayan Allah, domin taimakonsa yana da matuƙar muhimmanci, domin mu ne muke da jama'ar ko mu ne muke da gaskiya bisa ga tsarin da muke tafiya na siyasa. Wannan muna godewa wa nan alƙalai, muna godewa ma wa'anda suke gwamnati, wa'anda suke ba yadda ba a yi da su ba su sa baki a gaskiya. Wannan ya nuna inda saɓanin haka ya faru, Allah kaɗai ya sa abin da zai faru a jihar Kano, wanda dama ba ma fata, kuma gashi Allah ya sa ba a ɗauki wannan hali ba.
To yanzu mece ce makomar adawar ka da shi shugaban jam'iyyar APC, tsohon gwamnan jihar Kano, kasancewar yadda abin ya faru?
To ban san abin da kake nufi da makomarta ba, ni dai na sani kullum alheri ne a zuciyata. Duk wani abubuwa da ake ta yi, ban taɓa zuwa na yi wani abu wanda yake ko shi ko waɗansu mutane na yi wani abu na cutar da su ba, kuma ba zan yi ba. Amma dai na sani da abin da mutum ya shuka shi zai girba.
Wasu na cewa kamar wannan nasara da aka yi a kotun koli wata yarjejeniya ce aka cimma tsakanin ku da ɓangaren gwamnatin tarayya.
Ai ba abin da ba za ka ji mutane sun faɗa ba. Ni dai a sani na har yanzu ba mu zauna da wani mun yi wata yarjejeniya na cewar a ba da kaza ko kar a yi kaza ba.
To dama daga farko lokacin kafa wannan gwamnati an ga kafin gana da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu, amma abubuwan da suka faru a kotunan zaɓe da kotun ɗaukaka ƙara ta sa sai aka kaman an samu tangarɗa. Yanzu da wannan hukuncin akwai alamar cewa kenan za a ga kun sake jonewa da kai da shi.
Babu wani tangarɗa, babu wani tangarɗa. Muna nan muna tafiya, suna yin jama'iyyar su, muna jama'iyyar mu. Inda ya kamata mu taimaka musu mu taimaka musu, su ma da za su taimaka musu sai haka za mu tafi ai.
Amma akwai yiwuwar za ka shiga gwamnati?
Shiga yin gwamnati, to ka bari sai an lokacin yayi tukuna sai mu gani.
Ana zargin cewa kamar wannan gwamnati kai ne kake juya komai a harkar tafiyar da ita gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Shin kamar yaushe ne za a saka mishi mara, misali a ce a ga cewa Abba ne yake tafiyar da harkar gwamnati shi kaɗai?
Sai gwamna shine gwamna, kowa dan ba da shawara ne. Ko dan da ka haifa ba za ka je ka zauna a ƙofar ɗakinsa ka ce kai za ka nuna masa shi zai je kaza ko ka zauna a ƙofar ofishinsa ba. Kuma na sanar cewar ni ban je na zauna a wani guri wanda ake maganar a yi wata haɗaka a wannan tsarin ba.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran jam'iyyar hamayya ta NNPP a Najeriya. To bidiyon wannan hirar na shafin mu na intanet bbchausa.com da kuma shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To kuma Haruna Ibrahim Kakangin da ya jiyo ta bakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna.
Alhamdulillah, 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 mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu rai da lafiya kuma ya kamu wannan lokaci inda muka ji sakamako na wannan hukunci da aka yi. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala baya kuskure, kuma duk abin da kaga Allah ya yi, idan dai bawa ya miƙa masa lamuransa, ya ce masa ya masa zaɓi na abin da ya fi alkhairi, to duk abin da ya faru bi iznillahi shine alkhairin. Wajibi ne idan Bawa yana neman wani abu bai samu ba, zai ji ba daɗi. Amma idan ya tuna cewa Allah shi yake yi kuma babu wani wanda zai iya yi idan ba shi ba, sai ya gode wa ni'imarsa kuma sai ya samu salama a zuciyarsa. Saboda haka wannan hukunci hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa, kuma mun gode ma Allah kamar yadda muka roƙa cewa idan alkhairi ne Allah ya mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. To mun tabbata bi iznillahi wannan Allah ya amshi addu'ar mu, kuma bi iznillahi